Kanzin wajadahu rajulun fi kharibatin jahiliyya. Dangane da Annabi sallama ya yi magana dangane da wata dukiya da wani samu a wani waje wanda yake kufai ne, tsohon kufai, inda wani wasu sun taɓa zama a wurin sun tashi da daɗewa ba za ba a yi tuna su waye suka zauna a wurin. A ce da za a yi tuna su waye suka zauna a wurin, za a kira su a yi magana da su dangane da na abu da aka samu a wurin, wanda suna da Hanya ce da kowa zai to hanyar da mutane suke bi ba a ko in dai a inda ka tsinta garin mutane da suka zauna, ko kuma inda ka ga wannan abin hanya ce da mutane suna bi, ka kan mutane hanyar mutanen gari kaza ce za su je gari kaza, a nan suke bi, tariqun mita aw sabilun mita, hanya ce da ake binta, ba a riku sai kai cikiya, sai kai cikiya. Ana ko da ko ba wai ba ka ba maganar tsintuwa ne, tsintuwa shi ne abin da yake a buɗe, amma wannan wani abu ne da wasu mutanen ko da zuwa suka yi su zauna su ɗan shakata wannan zuwa wani lokaci kafin su wuce, ai wani yana iya ɗan rami ya saka ɗan kullum a ciki. Za a iya yawan maganin tashi a tashi a manta sai a wuce. Saboda ka suna to in dai hanya ce da mutane suke binta, akwai yiwuwar mutanen da wani lokaci da biyu ya sa sun zauna sun huta, suka ɗan binne abin su a gefe kuma suka manta suka tashi suka tafi. Idan kuma bai san ina ba zai iya tuna ina ya bar wannan kayan. To fa arriku kai cikiya, wa in wajadtahu fi kharibatin jahiliya, amma idan ya zama kufai ne tun lokacin jahiliya ake iya tuna cewa mutane sun zauna wurin, aw fi qaryatin ghayri maskuna, ko kuma a ce wani gari ne wanda ma mutane ba su zauna ba, fili ne ko wani gona ne ko daji inda ma mutane ba su ba a tuna cewa wasu mutane sun zauna a wurin ba. Fa fihi wa fi rikaz al-khums, a irin wannan tsintuwa daidai take da rikaz wanda yake dafnul jahiliya, shine za a ba da khums, sai ka raba gida biyar, sai ka cire guda ɗaya sai ka bayar. Wancan kenan yana ɗaukan hukuncin tsintuwa. Wa arriku sana, sai shi sai bayan shekara mutum zai yi amfani da shi. In an zo maganar tsintuwa za a ga shi bayan shekara mutum zai yi amfani da shi, kuma ko ka yi amfani da shi ran da mai shi kuma sai ka biya. Kai wasu suna da kayan kasance abu in kai ciki a shekara ba ka sami mai shi ba, to ya zama wanda ke kai a lokacin ka sami damar yin amfani da shi za ka yi amfani. Amma duk bayan shekara 10 kuma sai wani ya zo ya ce an wani ya gaya ma a garin da an yi cikin wata jaka da abu kaza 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 yake a ciki ta wasu a ci zuwa da kai kasa ta masa da wasu za ka je ka ɗauko masa masa gida. Shekara 10 da suka wuce bayan nan cewa yanzu tsawon lokaci dole siyasa ya zama da ka bayan ta san. Eh, za ka iya kai sadaka da abin ko ka siyar da abin kai sadaka. To in ya zo yanzu sai ka gaya masa cewa abin nan gaskiya ne, ni na tsinta bayan shekara ba a sami mai shi ba, sai ne maka sadaka da shi. Dama ai sadaka shi ga ko sai ne maka sadaka da shi. To shi yanzu yana da zaɓin ɗayan biyu, ko ya ce shi kenan, to na gode, Allah ya saka da alheri, na karɓi wannan sadaka, ko ya ce a'a, ni ban niyyar sadaka ba, innamal a'malu binniyat. To shi kenan in sadaka sai ta zama taka, kai da kai sadaka, shi kuma ka biya.
An yi dafin jahiliya. Saboda an lura da luqata, wannan ya zama baya. Wani abu wanda za ka fita cikin wato saɓani. Wasu ce a ba da guda ɗaya shine haƙƙi, wasu ka ce a ɗaya da rabi ne haƙƙi. To ihtiyat sai ka ba da ɗaya da rabi. Kayan
Ka fita daga cikin saɓani. In guda ɗaya ne hakkin ka ba da guda ɗaya, in ɗaya da rabi ne hakkin ka ba da ɗaya da rabi. In ka ba da ɗaya da rabi ka yi shi ne ihtiyat. Shi sa sun mahtata, sai Imam Shafi'i ya ba da ihtiyat. Ya ce wa qala, ce law kuntu ana alwajida, ce da ni ne mai samu, la khammastu al-qalila, da zan ba da kaɗan mai yawa, الذهب والفضة, ko kuma zahab ne wa fidda wa ghairi, ko kuma ba zahab da fidda ba ne. Kaga wannan shi fatawarsa da bayar ce sai in zahab wa fidda, sannan sai in ya kai 20 mithqalan ko 200 dirham, sannan za a ba da wannan fatawa ce. Amma ce da amma shi ne zai ya zai ya ce zai bayar ko zinare ne ko azurfa ce ko wani abu ne ba zinare ba.
Kuma ko yana
Amma shi ne mafi maslahar al'umma, kuma mafi maslahar karan kanka.
amma
In ka zo kai za ka yi aiki dangane da abin da ya shafi kanka, kana iya samun wannan, saboda ga fatawa ɗin maslaha amma kan kanka, maslahan al'umma gaba ɗaya. To in ka zo kuma kai fatawa khassa.
Wannan.
Fatuwar da ka ba wa kanka, in ita ka ba wa mutane kuma ne akwai matsala.
Sai ga cewa a ai wasu sun ce wa birri, annabi suna ce wa birri kazin khumus, bai ce sai ya kai nisabi ba, bai ce za mu wal fidda ba kawai, saboda haka wannan rikaz sai umum ne, ba sai ya shiga ba, umum ne a wajen sa. Saboda zai kalli nasi ya ba da fatuwa, ya ba da fatuwar nasi, amma kuma a karan kansa zai fi cewa shi gwara ne wannan, gwara ne bayan saboda ya fita cikin wannan tararrabin sabanin malamai. A idan a shi za aka ce in ta ba ta tare da mai, in tana tare da mai kyau ta yi aikin ta ne, aikin sa ne ya hana ta je ta barna. In ya bari ta je ta barna, zuwa ya barna. Eh, waye barna? To shi aka ga dabbobi su ban sani, su san barna ko ba san barna ba, kai ne kake kula da su, kake kiwo su, kai za ka hana su barna. Wa awjaba Malik fi qalilihi wa kathirihi. Mai Imam Malik ce komai kankantarsa komai yawa. To ga shi nan in ya ba da fatawa ma waccan ta karan kansa Imam Shafi zai bi kuma fatawan malaminsa Imam Malik. Sai ce ga malami na ni kuma abin da ya ce bari da ni. Ko kuma bambanci tsakanin mutane da malamai akwai bambanci ko ana samun bambanci. Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa ku ɗan bid'a, abin nan da kuke faɗa ba zan iya kafurta ku a kansa ba, amma wallahi in ni na faɗa Ibn Taymiyyah na kafurta. In ni na faɗi wannan abin na kafurta, amma ku in kun faɗa to ba zan iya kafurta ba, zan iya yi kyau hukuncin kafirci, saboda kowa akwai shuha rashin sani da rashin ilimi da rashin fahimta da cewa ma wasu mutane su zo sun juya muku hankali, sun juya muku kwakwalwa, sun cusa muku wasu abubuwa, sun yi falsafa, sun duk gaba da akwai waɗannan abubuwan ko. To waɗannan abubuwan dole sai an kalle su wani lokaci. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Har sai mutane sun bayyana. Wanda ya fahimci wannan ya san girman Allah, ya san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san hukuncin girmama su da yi musu biyayya da kaza da kaza da kaza. Kaga in ya ba san wannan wasu abubuwan da ba zai ma faɗa ba. Amma wani wanda shi aka ba kafin ba ya san manzon Allah an yi wa bakin da wani mutum da ya tashi ba manzon Allah aka ba nuna masa, wani mutum aka nuna masa. Shi aka yi nuna masa girmansa, shi aka nuna masa darajar. In ana magana ba sau nawa kana ji ana magana mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kara kuma kullum magana karama ake ko. To kaga ai an nuna ma mutum wani ne ba mai daraja mai girma ba manzo Allah. Ko shi sa zaka ga wannan mutumin ba wai saboda san ransa ba ne, a saboda yadda aka dora shi. Shi sa da za a yi mutunci ba za su ko a zagi, ai zagi da zai shafe shi, ba za ka ga ya tada jijiyar wuya ba. Amma da za a zagi wancan da aka nuna masa daraja, sai ka ji shi ya ce zai ba da jinin, zai ba da dukiyar, zai kuma yana jijiyan wuya, jijiyan kaza ko yadda kai yaushe a waɗanda suke sukan annabi, suke sukan sabansa, suke amma wasu mutanen da wasu suna ji ba a taɓa jin kansu ba, amma da wani mutum sai ka gansu a social media, sai ka gansu sun zo su ce za su karewa waɗannan. In ka duba tarihin su da jijiyar wuyan su a kan manzo su sun ba za ka gani. To ba laifin su ba ne gaba ɗaya, haka aka dora su. Mana ya sha faɗa ya ce duk wani mai bin irin wannan hanyar yana kallon irin waɗannan mutanen fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa kuma mun gani ko muna kan gani ma. Allah ya shirye mu shi. Wa masrifu rikaz masrifu zaka inda Shafi'i, inda za a rabar da wannan rikazin in an samu, inda ake rabar da zakka ne a wajen Imam Shafi'i, la'annahu mustafadun min al-ardi kaz-zar', domin shi ma an same shi ne daga ƙasa kamar yadda ake samu bayan gona. Wa inda Abi Hanifa, amma a wajen Abu Hanifa, masrafuhu masraf khums al-bai, Mushrikai kuma Allah ta ce ma afa Allahu ala rasul. To waɗannan da ya lissafa su za a raba domin a kamar fai'i ne, dukiyar kafirai ce. Wa amma al-mustakhraj min al-ma'ad, amma abin da aka ciro shi daga ma'adani daga cikin ƙasa, fa inda Shafi'i in kana dhahaban, fa inda Shafi'i in kana dhahaban aw fidda yajibu fihi rubu' al-ushr. Wa Imam Shafi'i, idan zinari ne ko azurfa, to dole ne a cire, wajibi a ciki a cire rubu'ul ushri, ɗaya bisa 40 ke. Ala azhari qawlayhi, a bisa mafi fitowar zancensa. Ba da yin kuna bisa an shafa da cewa Imam Shafi'i rahimahullah, Allah ba kuma sarki masa baiwa da yawa cikin himmatar arba'a, baiwar cewa za a gani a cikin su ana cewa da ya kware a kaza. Annasu bil fiqhi iyal li Abi Hanifa, in dai magana fiqh ake, mutane biya da Abu Hanifa. Mai Imam Shafi'i ko ina in kana magana hadisi, in kana magana fiqh, asali ma malamai da sun danganta farkon samar da usulul fiqh zuwa Imam Shafi'i. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi ya yi tafiye-tafiye, ya yi kewa tafiya kuma mabuɗin ilimi. To shi sa za a gani da yawa ana samun zantuka biyu a cikin maganganunsa, a ji wannan fatawar yau, kuma wata rana kuma sai a ji wata fatawar, ko kuma a ce Imam Shafi ya ce fi azhar a zancen da fatawar da ta fi fitowa daga gare shi akwai wata ke, ko a ce Imam Shafi fil qadim, a da can farkon al'amari ga yadda ya ba da fatawa, yanzu kuma fil jadidi, a sabon al'amari kuma ga yadda ya ba da fatawa. Yawanci yana zama da can lokacin da yake Hijaz, yake Makka, Madina, yana ba da fatawa bisa abin da yake gani, abin da ya sani, saboda haka sai ba da fatawa. To daga baya kuma a wannan tafiye-tafiyen nasa ya ga wasu abubuwa, wato abin da ya ƙara buɗewa kwakwalwarsa, sai buɗewa. In ya ba da fatawa a irin fatuwar da ta shafi mutanen Makka, ya Makka, Madina, wani abin yana zai wa mutane wahala idan an ba da shi a wajen Makka, ya ba da shi a Alƙahira, Misar, saboda yanayin rayuwar can da rayuwar nan ba ɗaya ba ne, rayuwar ta bambanta. Misali, a lokacin da yake Hijaz ya ba da fatuwar cewa duk abin da za a siya, ko da kayan abinci ne, sai an gan shi, kuma sai an yi yadan biyar. Saboda a can ana yin noma ne? Ba a noma. Noman da ake yi haka ne, ka samu rabin buhu, ka samu buhu ɗaya, duk wanda kana iya zuwa ka zo da shi buhu, ka miƙa kuɗi a miƙa maka yadda biyar. Ko? Saboda irin yanayin yadda wurin yuwalin ghairi bi zar'in inda baitika al-muharram, wurin da ba a yi, ba ya da tsiro, ba a shuka. Amma daga baya da ya je Misra, ba ana yin ton 10, ton 20. To yanzu ya za a yi yadda biye ne da alkama buhu 50 da kuɗi? Zai yiwu? Saboda ka sai ce ya halatta a ga samfuri, ga irin alkamar da zan sayar maka, irin ta ne, ka ganta nan? Eh, na ganta, buhu 10 ko buhu 50 ko buhu 100. To sai ce za a iya yi. Me yasa? Saboda ya zaga nan gurin suna da Nil, suna da kogin Nil da suke noman rani da yawa a wurin. Sannan ga hukunce-hukuncen da za su yi za a bayar, fatoyi da za a bayar a Misra ba irin su za a bayar a abin. Shi sa shi gari, zaman gari da sanin gari da mutanen gari da malaman gari suna da alaƙa ƙwarai da gaske wajen ba da wato wanda za a bayar a Kano a kan wata matsala ba dole ta zama irin ta ba a Lagos. A zan zama da ce shi yana cikin wanda ya ba da fatawa cewa a makaranta ya musulmi su a rinka koya musu rawa. Ya za a rinka koya musu rawa? Ya ce abin da ya sa da can musulmi a Lagos ba su da makarantun Islamiyya, yaran su makarantun Kiristoci suke zuwa. To da yanzu suka zo suka yi makarantun su na Islamiyya, ka san rawa da waƙa tana jan hankalin yara, saboda haka to a ba su dama yaran nan dan su zauna a makarantar su dinga yin rawa da saboda su haƙura su zo su zauna a nasu. In ba haka ba, suna nasu, hankalin su yana ina? Yana can da ake rawa da waƙa. To za ka zo ka ba da wani farkon a Kano? Za ka ba da wani shi sa wani malami ya ce, malami ne hukuncin kaza? Sai ce masa kaza ne.
Amma a garin kaza ka ce yauwa, ka je ka nemi garin, domin malaman garin sun fi ni sanin abin da yake tafiya a garin. Ka tambayi malaman garin su ba fatawa akan wannan matsala, ko fatawar da malaman garin suka bayar akan wannan matsala, ka je ka bi ta, ita ce fatawar daidai, saboda su suka fi sani menene wannan matsala. Ta yi yawa kai ne ka biya mun matsala ba a bai bai ka ba, amma ba malaman garin kuma ka ba su a bai bai ma su a ba wai a kaza kake nufi ba, eh shi ne ba mun san shi baya halatta. Amma wani malami a can wani gari ba zai baka fatawa ne bisa abin da ka faɗa masa, ko daidai ka faɗa ko ba daidai ka faɗa. Shi sa fatawa tana da matsala alaƙa. Kaga Imam Shafi'i ya ba da fatawa nan, ya je wani wajen kuma ya canza fatawa ne. Ce a Hijaz mace in ta taho daga nesa ta gano namiji, me yake faruwa? A kauce a yake sun fi da kanta tana ta ƙoƙari ta ba da hanya. To yanzu wannan ya aka ce lamsul mar'ati yanqudu wudu'a, ba karɓaɓɓe fatawa ba ce. Kai ne za ka je abin da har ka tafi ka je ka shafi mace zuwa ba, to wannan akwai fitina cikin ko, saboda yadda yadda mata suke da yanayin maza suke. Aka ce amma a Alkahira, abin da in mace zo ita ba ta jin cewa kai ita kai mace, ita mace ce, kai namiji. In ka zo tana iya sa an ture ka ma gefe guda, ita ana son wuce. Ko ka zo ƙofar masallaci ya ka ce masallaci sai ka shiga wata ana ka wuce. To yanzu in masu lamsun mar'ati ya kuma ruwa nan, sai dai ka tafi da ruwan ka bakin ƙofar masallaci kana yin alwala ya wuce masallaci. To kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wa la tu'assiru wa ma ja'ala alaykum fil din min haraj. وأما المستخرج من المعدن فإن الشافعي إن كان ذهبا أو فضة يجب فيه ربع العشر على أظهر القولين بعد أن يكون نصابا، ولا يشترط فيه الحول أو مثلا بني سياشيكا كالزرع، kamar yadda dai ake yi zakkar abin noma, yu'khadhu minhu zakka hina yuhsad, ana karɓar zakka ranar da aka girbe shi. ولم يجب الخمس لكثرة المؤونة في تحصيلها, abin da zako ba shi ba khumsi ba, saboda shi ma akwai wahala wajen fito da shi. Kaga kuma a shari'a ana yin la'akari da wahala wurin samun abu, shi sa aka ce wanda ya ruwan sama ya shayar ya ba da ushiri, wanda kuma ya shayar da ban ruwa ya ba da rubu'ul nisfu, rubu'ul ushri, ya ba da ushiri, wancan kuma idan da wanda ya ba da rabin ushiri. ولا يجوز في غير الذهب والفضة. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا طاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن غير واحد من علمائهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقطع لبلال بن الحارث المزني. النبي صلى الله عليه وسلم بلال بن الحارث والوجيان شاتا مسجد معادن القبلية، سنة أنا اسمه معادن القبلية، وهي من ناحية القرى، yana nahiyar القرى، ana cewa qura ko qura, wani guri ne wanda ke tsakanin Makka da Madina. Fatilka al-ma'adin, wannan ma'adanan da ake fitarwa daga ciki, la yu'khadhu minha illa zakatu ila yawm, ba a fitar da komai, ba a ba da komai a kansu, wato in ba zakka ba, har zuwa ranar da ake faɗin wannan magana. Malamai suka ce la yu'khadhu minha illa zakatu, wannan ba shi daga nan gudu mursal ne, magana da sallama ko bayanin hadisi ne inganta zuwa tilka zuwa min nahiyatil qur'a kawai, cewa ba a fitar da komai sai zakka akan waɗannan. Wannan kuma bayani ne daga shi mai riwaya. Wa hadha qawlu Umar bin Abdul Aziz wa Malik. Wa qala al-Hasan fi rikaz ard al-harb al-khums, ya ce shi idan rikasin a inda aka same shi ƙasar abokan gaba ce, to sai a cire khums. Wa fi rikaz ahli silmi zakka, amma in kasan inda ake ko da ko musulmi ko kuma waɗanda ake zaman lafiya da su ne, to shi ke da wannan za a ɗauka cewa kawai ai aiki ne da aka yi samu dukiya sai a fitar mata da zakka. Wa qala Abu Hanifa yajibu bil musaqqat min al ma'ni Musu karrikaz. Abu Hanifa ya ce duk sauran abin da ake fitarwa a cikin ƙasa na ma'adani ba zahwal fidda kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa ba, shi yana da komai aka fitar za a cire masa kumusi. Wa qala Ishaq wa ala aqawil Shafi'i, shine maganar Ishaq bin Rawiya, ɗaya daga cikin zantuka, ba ahad qawlihi Shafi'i wa ahad aqawil Shafi'i, ɗaya daga cikin zantuka fatawoyin Imam Shafi'i. Ana wannan ba magana guda biyu ne, zantuka ne, kuma duk gaba ɗaya zai koma ga wancan bayani. Wa aujaba Abu Hanifa fi kulli jawharin yanṭaliqu al-hadid wal nuhas qiyasan ala dhahab wal fidda. Abu Hanifa ya ce wajibi ne a fitar da dukkanin wani ɗan dutse ko wani ma'adani da aka samu shi mai daraja wanda yake narkewa, ake narka shi kamar farin ƙarfe ko tasa, duka ba ɗaya, ko tama, duka ba ɗaya, waɗannan za a fitar da zakka. Ce ya yi kiyasin su a kan al-dhahab wal fidda. Kaga su haka ake zuwa a narka su a zama da su ko a zama da su wani kayan ado. Thumma naqada fa qala, ya ce sai kuma wato yayi tuka da warwara, shine yadda lafazin naqada take. Amma da yawa daga cikin malamai sun suka kan wannan lafazin da ya yi amfani da shi. Shi ma Imam Bagawi haka yake ba magana sa ce. Ya ce aka ce a'a, ba na qada ba ne, ba shi bai fahimce shi ba ne. Abin da yake nufi da maganar da ya faɗa ne, me ce ce maganar da ya faɗa? Fa qala, ya ce la ba'asa an yaktumahu wa la yu'addi minhu al-khums. Babu laifi idan mai karɓar zakka ya zo ya kautar da shi kan ya saka shi a cikin abin da za a lissafa na zakka. Shi wannan abin da aka samu ɗin na ba dinari na zuba ba, yana nufin jawabi ɗin. Ya ce abin da yake nufi aka yi tawili, malamai suka yi wannan tawili, duk abin da yasa suka yi tawili saboda wancan kalmar da cewa Imam Abu Hanifa ya tuka da ba, saboda girmansa da darajarsa da iliminsa, suna ganin wannan kalmar ma bai kamata a danganta ta da Imam Abu Hanifa, tare da cewa in an kalli mazmunin maganar da abin da ya faɗa da abin da ya faɗa kuma ko a kamar za a yi ci akwai cin karo. Akwai mana in dai abin da yake kake wajabta masa zakka ne, to me yasa zaka ce kuma me shi ya koyi shi? Idan mai karɓar zakka yana ya ce la ba'asa an yaktuma, ba laifi ya koye shi, fala yu'addi minhu al-khumsa, ba zai fitar da khumsi a cikin sa ba. Kafin nan, wa aujaba Abu Hanifa fi kulli jawharin, ya ce kowane jawhari na wajibi, sai kuma ya ce yana iya koye shi. Shi ne kaga za a ci akwai cin karo a magana ko za a ce cin karo, sai malamai suka yi ta magana, suka ce abin da yake nufi, ake nufi cewa shi zai iya cire khumsin na wannan abin, shi ma ya amfani da shi in kana da buƙata, in shi ma yana da buƙata. Bana dai suna ta so ga abin da kamar da aka faɗa ya janyo wannan maganin shi ne wannan kalmar da malamin da ya fara rubutun ya ce na haɗa kalmar da ya amfani da ita ne suke ganin ba ta dace ba. Ana iya neman wa Abu Hanifa wani uzuri na abin da yake nufi da wannan magana, da Abu Hanifa ba zai bari ko ifada ko ibada shawara ko ice ba laifi ga wanda yake da dukiya ce ko ya wannan dukiyar da ke mai ba da abin da yake na haƙƙin Allah ko. وشرط بعض الحول في المستخرج من المعدن حين يخرج. وشرط بعض, wasu daga cikin malamai sun sa sharadi da akan abin da ake fito da shi na ma'adani wannan min hina yukhraj, cewa sai an yi sai ya shekara daga lokacin da aka fito da shi. Saboda me? Saboda inda kiyasin sa ake da zabuwar fidda, ya kamata a ba shi hukunce hukuncen zabuwar fidda. Hukunce hukuncen zabuwar fidda ko shine in ka sami sai an yi sai ta shekara. Sai suka ce to dole sai an yi hawan bin musafat min al-ma'adin min hina yukhraj, daga lokacin da aka fito da shi. Wala shay'a fil ambar, babu komai a cikin ambar. Ambar sunan wata dabba ce a cikin ruwa. Ita ce a cikin hadisi nan cewa suka ji su ga wani gatan sabanin da suka yi tafiya ko sahibi ne, suka ga wani gatan Ta da dabba da suke cin naman ta suka yi. To wani abu, wasu sinadarai wanda ake samu su, kamar yadda tsutsa take fitar da abin da ake sana'anta alhariri. To shi kuma wani kifi yake fitar da wani abu mai kanshi da ake turare shi da shi turaren amba. To asalin sunan na dabbar ne, wannan dabbar ita ce take fitar da wannan. Wasu ce yana fitarwa a cikin ruwan ne, sai kogi ya ringa yadda kogi ke kawo wa haka da ke koma. In ya kawo yana kuma da abubuwa ya ba su, sai ya koma. To yana daga cikin abin da yake towa da su shine wannan ambar ɗin. In ya kawo sai ya ba su, sai mutane su ba sai su haɗa turare da shi saboda suna jin ƙanshin da yake bayarwa. قال ابن عباس: ليس في العنبر زكاة، هو شيء دسره البحر. Ya shi babu zakka cikin sa, shine abin da kogi yake malalo shi. Wa qala al-Hasan fil ambar wal lu'lu' al khams. Yani Hasan al-Basri ce ai in dai ambar da shi ma dukiya ce, daidai suke da lu'lu'u shi ma da yake kowa ji sun to shi kowa sun to shi da kogi, duk gaba da wannan za a ba su hukuncin zakka, za a riƙa fitar da khumusi a cikin abin da suka fitar. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آليت ولا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعالى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.